Ce Sanadi, littafin tashar G25 TV Online. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, zan ci gaba da karanta littafin a daidai wannan lokaci. In mai kallo yana biye da mu, a satin da ya wuce, mun tsaya a daidai inda Samira ta shaƙe wuyan boka da igiya. Bayan ta shaƙe wuyansa, sai ta ɗauko wata laya sai ta saka a bakinta. Saka laya ke da wuya a bakinta, sai wani doki ya bayyana. Ganin bayyanan baƙin doki, boka sai hankalinsa ya tashi. Samira ta hau dokin, bayan ta hau dokin sannan ta ja igiya. Boka yana ƙasa, Samira tana gudu a kan doki. Kamal ya kasance mai mamaki, hankalinsa ya tashi mutuƙa, ya rasa ina zai sa kansa don ya ga abin da bai taɓa gani ba. Samira ce take gudu a kan doki, tana jan boka a ƙasa. Boka idanuwansa sun yi zuru-zuru, rigarsa duk ta yayyage, hankalinsa a tashe. Khalil ya kasance mai mamaki sakamakon ganin abubuwan da suke faruwa. Ya dinga sanda yana bin Samira a guje ba tare da tana ganinsa ba. Boka ya ce da Samira, "Don Allah ki dakata, ki taimaka min, zuciyata tana bugawa kamar za ta fashe." Samira ta ce, "Boka kenan, ai duk abin da za ka yi in buƙata ta bata biya ba, yanzu ka so ganin wahala." Boka ya sake cewa da Samira, "Ni dai abin da nake fata, ki bani dama ta ƙarshe, ki ja ni, ki kai ni fadata, akwai wani abu da zan jaraba, ina da tabbacin cewa buƙatar ki za ta biya." Samira ta ce da boka, "To shikenan, tun da ka faɗi haka, mu je, amma fa ka sani ina saman doki, ina jan ka a ƙasa." Samira tana kan doki, ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Nan take sai ta hangi Khalil yana kallonta. Suka yi kallon kallo, ta ja dokinta ta tafi. Nan take Khalil hankalinsa ya tashi, amma duk da haka ya sake ɗamarar binta. Samira ce a kan doki, tana gudu, tana jan boka a ƙasa, ta nufi fadarsa gadan-gadan. Khalil bayan Samira ta yi nisa, shi ma sai ya ɗaura ɗamara ya bi ta a guje, yana gudu yana haki. Samira tana gudu a kan doki, nan take sai wani aljani ya bayyana. Da aljani ya bayyana sai boka ya dariya ya ce, "Hin, ƙarshen tuka-tiki tuk, in kina ganin ba ni da gata, to ga gata na nan." Samira ta yi dariya, ta ɗauko takobi, ta nufi kan aljanin nan gadan-gadan, nan take ta sare masa wuya. Boka ya kasance mai mamaki sakamakon ganin an sare kan aljani. Hankalin boka ya tashi. Samira ta ja doki ta ci gaba da tafiya. Khalil da ya hangi abin da ya faru sai ya tsaya, hankalinsa ya tashi mutuƙa, gumi ya yanko masa, ya rasa abin da yake masa daɗi, ya kasa gaba ko baya. Nan take Samira ta bayyana a fadar boka, bayyana take da wuya, ta sauka daga kan doki. Bayan ta sauka daga kan doki, ta kunce boka, ta ce da shi, "To ga mu mun zo fadar, ka ce akwai abin da za ka yi wanda buƙata ta za ta biya, to ga ni nan ga ka, yi abin da za ka yi, buƙatar tawa ta biya, na baka lokaci." Mu ma a daidai wannan lokacin za mu dakata da karanta wannan littafi mai suna Ke Ce Sanadi, sai sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na karanta littafin a daidai wannan lokaci. Ku kasance da tashar G25 TV Online domin samun labaruka masu inganci. Littafin Ke Ce Sanadi, mallakar tashar G25 TV Online. Ba a yadda a sarrafa wannan littafin ba ta wata hanya Sai da izinin tashar G25 TV Online. Littafin Ke Ce Sanadi littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Kai dai kasance da tashar G25 TV Online a cikin littafin su mai suna Ke Ce Sanadi.